Barista Habib, muna sauraron ka. Idan kana da wata shaida da za ka gabatar wa kotu, kotu na sauraron ka. Bismillah.
Ya mai girma mai shari'a, zan so in gabatar da shaida na na farko a wannan zama. Ita ce Talatu Alhassan.
Kotu ta baka dama.
Ya mai girma mai shari'a, babu mai suna Talatu Alhassan a cikin jerin sunayen da aka bani da za ta ba da shaida akan wannan shari'a da muke gudanarwa.
Ya mai girma mai shari'a, ƙwarai da gaske, Talatu Alhassan ba ta daga cikin waɗanda za su ba da shaida a wannan zama. To amma wata dama ce da muka samu wanda shaidar da za ta ba zai taimaki wannan shari'a kuma ya rage mata dogon zango. Kuma na tabbata ba za ta fita daga layi ba, maganganunta za su kasance masu ma'ana.
Barista Habib, kotu ta baka dama ka yi tambayoyinka ga Malama Talatu.
Na gode ya mai shari'a.
Ke kuma Barista Khadija, kotu ta baki dama za ki kawo wanda zai kare abin da kike so ki kare, ko da wannan baya daga cikin jerin waɗanda suke cikin takardunki waɗanda za su ba da shaida.
Malama Talatu.
Na'am.
Sai ki haƙuri, watakila tambayoyin da zan miki yanzu za su yi miki nauyi.
Ba damuwa.
Shin shekarunki nawa yanzu?
Shekaruna 24.
Masha Allah. To shin za ki iya gaya mana mecece halaƙarku da Kabir Sani Sani wanda ake ce da shi Wazir?
Abokina ne, kuma muna zumunci da shi. Zumunci mai ƙarfi.
Ba ina nufin yanzu ba. Ina nufin halaƙarku ta tun baya.
Kabir Sani Sani masoyina ne kafin daga baya ya zama mayaudari. Lokacin da muke tare da shi, ya ce da ni yana so na, kuma ya yi rantsuwa da zai iya yin hauka a kaina. Sannan ya ƙara min da cewa duk duniya babu macen da ta fi ni daraja a idon shi.
To a duk wannan ƙauna da yake nuna miki da kuma daɗaɗan kalamai, shin ya taɓa ce miki yana da mata?
Ya faɗa min yana da mata, kuma ya faɗa min dalilansa da yasa yake so ya aure ni. Ya ce da ni na fi matarsa nutsuwa, na kuma fita karatun addini. Sannan ya ƙara da cewa yana ganin zan fi matarsa kula da hakkin aure, saboda baya jin daɗin zama da ita don ba ta kula da shi yadda ya kamata. Sannan ya ce da ni in har na amince zan aure shi, to zai iya rabuwa da ita.
To a yanzu da ke wannan magana, shin ke ce daga baya kika ce ba za ki aure shi ba, ko kuma shi ne ya janye ya jefar da ke tafi?
Harshen Wazir harshe ne irin na damu.
To, kin ce harshen shi harshe ne irin na damo, ma'ana mai magana biyu. To yanzu kin faɗa mana ɓangare na soyayyar, to sai ki mana kuma bayani akan ɗaya ɓangaren na yaudarar tasa.
Kabir Sani Sani, wanda kuka fi sani da Wazir, ya kai matuƙa wajen yaudara. Ina son duk abin da zan faɗa a kan shi, ko shi ko lauyansa, wani ya tashi ya ƙaryata ni. Lokacin da soyayyar Kabir ta shahara a cikin zuciyata, na yi masa nuni da ya turo magabatansa gidanmu domin a tsaida maganan aure. Sai Kabir ya ce da ni na yi haƙuri, na ba shi lokaci, Domin yana so ya ɗan ƙara nutsuwa. Sai na ƙara tuntuɓar Kabir akan maganar aure. Sai ya ce da ni gaskiya ba zai iya yin aure a halin da ake ciki yanzu ba, saboda idan ya bujiro da rabuwa da matarsa ta gida, tamkar ya cire rigar arziki ne ya saka ta tsiya. Domin da arzikinta yake ci, na yi haƙuri na ƙara bashi lokaci, ya san me yake shiryawa. Sai na ce da shi kada ya rabu da matarsa, ya aure ni kawai mu zame masa mata biyu. Sai Kabir ya ɗora hannu a ka, ya sa ihu, ya ce da ni ai girgizan ƙasa kenan, shi ya fasa aure na. Dalilin da ya sa na zub da hawaye ba adadi.
Turƙashi. Malama Talatu Alhassan, mun gode. Ya mai girma mai shari'a, abin tambaya a nan shine, menene Wazir yake nufi da rabuwa da matarsa? Ya rabu da ita ne ko ya kashe ta? Wannan shine
Kotu ta baka dama.
Na gode ya mai shari'a. Zan so ka faɗa wa kotu sunanka da kuma irin halaƙar da ke tsakaninka da marigayiya Aishatu, matar Kabir Sani Sani wanda aka fi sani da Wazir.
Sunana Jibrin Sha'ibu. Na kasance ma'aikacin gidan jarida ta ɗaya kafin daga baya na zo na bar aiki. Kuma na kasance mai baiwa Hajiya Aisha shawara a kodayaushe. Hasali ma ni ne na bata shawara lokacin da za a saida wannan kamfanin, na bata shawarar da ta saya, ta saya ya zama mallakinta. Duk da cewa bana aiki a wannan kamfanin, nakan je har ofis ɗinta in gaishe ta, mu tattauna, in tafi abina.
Haka ne. A irin zumuncin da ke tsakaninku da ita, shin ta gaya maka irin alaƙar da ke tsakaninta da mijinta?
Ƙwarai da gaske ta gaya mun. Shi ne ma dalilin da ya sa na yi tattaki na zo kotu don in gabatar da shaidata. Hajiya Aisha ta gaya mun ba ta jin daɗin zama da mijinta Wazir, saboda mutum ne mara kirki, mai neman matan banza ne, mara amana, kai a takaicen takaitawa shi kasurgumin ɓarawo ne. Babban abin takaici, abin baƙin ciki shine satin da Hajiya Aisha ta yi ittifaƙin za ta rabu da shi ko ta halin yaya, a satin aka bi ta har gidanta aka kashe ta.
Na gode, Malam Jibril. Ya mai girma mai shari'a, idan aka tattara hujjoji da shaidu da suka bayar tun daga farkon wannan shari'a kawo yanzu, aka ɗora a mizani, za mu gane da cewa wani abu ne da Hausawa suke ce wai ashe makashinka yana nan tare da kai. Na gode ya mai shari'a.
Wa Ba zan yi ba. Sirrin da ke zuciya zan bayyana, ko da a ce ba za mu rayu tare ba, tun da kamun ƙarya.
A matsayina na lauyanka wacce ka ki faɗa min gaskiya. Kuma ko ba ni ba, ko da wani lauyan ne, ka koyi faɗa mishi gaskiya, ko da kuwa kana da laifi. Ka buɗe min mota, zan ɗauki jakata. Ka buɗe min mota in ɗauki jakata, Wazir.
Farin ciki mai sauya rayuwa, zama da ke ba zan ki ba. Halin mutum jari na hangiya, halayyar ki yau na duba. Farar fuska, farar zuciya, mai kyan idaniya na duba. Assalam, assalam, sallama ta so gare ki.
Fitar hawaye bai cancanci fuskar jaruma ba. Jarumar ta ɗauki alwashin sai ta wanke mai laifi ya koma tamkar mara laifi. Barista Khadija, na faɗa miki, Wazir ba ɗan goyo ba ne, matsiyaci ne. Matsiyaci ko da ya haura ƙumi, ƙafafuwan sai sun ja ƙasa.
Haba oga, haba oga, ya mace mai girma kamar Barista Khadija tana cikin tashin hankali irin wannan, kuma a ce mu mun zo muna daɗa ɗora mata zafin kai?
Haka ne kuma fa.
Ai kamata a matsayinmu na hukuma mu tambaye ta wane ne ya sa ta zub da hawaye, mu kamo shi mu gurfanar da shi gaban shari'a.
Exactly.
Haba oga, Barista Khadija, wane ne ya sa ki kuka? Na miki alƙawarin sai mun kamo shi mun ladabtar da shi.
Yes.
A rayuwa ta ina bisa ka'idar ra'ayi na, ba ra'ayin wani ba. Gaban guri ina da gurin zuwa, uzurin ka ba zan karɓe shi ba. Kada ka manta na ba. Wazir ba zan yi ba. Sirrin da ke zuciya zan bayyana, ko da a ce ba za mu rayu tare ba. Tun da kamun ƙarya na sallama, zama da kai Wazir ba zan yi ba.
Sirrin da ke zuciya na bayyana, da ni da ke mun zama mutuka raba. Ƙaryar da na yi miki na miki kuskure, ni Wazir na ciki mini afuwa. Ki afuwa tun da na yi miki kuskure, laifi ba zan ƙara yin shi ba. Ki kau da kanki ki mini afuwa, kariyar ki ba za ki ki bani ba. Ki uzuri, ina ƙaunar ki ne, ya ba zan ƙara miki ba. Ga zuciyata tana da san ki, abadan ba za na guje ki ba. Tausaya min tun da ni na dama, da na yi ba zan ƙara wani ba. Kuma hawaye na a idaniya, kuma wuya ni ba zan guje ki ba.
A rayuwa ta ina bisa ka'idar ra'ayi na, ba ra'ayin wani ba. Gaban guri ina da gurin zuwa, uzurin ka ba zan karɓe shi ba. Kada ka manta na baka amanar zuciya, ka saka ta uku ba. Ka ci amana ta bisa yaudara, gami da ƙarya kai min ka duba. Me yasa ka karya sharaɗi? Dama nai maka gargaɗi. Ni da kai a zaman sulhu, dama ba za mu taɓa yin sa ba. Wazir, ka sanya zuciya cikin gona, ashe ba za ka riƙe alkawar na ba. A yanzu gashi ka saka ina zubar da hawaye. Haba Wazir, me na yi maka ne? Wazir.
Sun so ki mini uzuri, ba a sarai na yau haka ba.
Wazir.
Ni da ke abadan da'iman, ba za a ce mun Rabu ba. Rayuwata na ce sai da ke, soyayya zane yi.
Ni kuma na ce maka ba na yi soyayya ra'ayi.
Zuciya na baki amana, ki riƙe takar ki sakewa.
Sirrin da ke zuciya zan bayyana, ko da a ce ba za mu rayu tare ba.
Sirrin da ke zuciya na bayyana, da ni da ke mu zama matuƙa ba.
Bari in zo in hanzarta in koma, dama abin da ya zaunar da ni kenan in nuna miki. Sai na kira ki ko? Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Barista Khadija.
Hamza.
Na je na yi bincike mai tsanani da zurfi a kan Shu'aibu Jibrin. Na tabbata ke ma in kika karanta fayil ɗin nan za ki so abin da kika gani a ciki.
Na faɗa maka Hamza, na bar wannan kes ɗin har abada. Kai ma ka daina wahalar da kanka, je ka huta. Dama tun farko zuciyarka ba ta son wannan kes ɗin.
Dan me za ki watsar da wannan kes ɗin? Saboda kawai Wazir ya miki ƙarya?
Daga mun ƙarya na sallama.
Yanzu idan wani ya miki ƙarya nan gaba sai ki watsar da kes ɗinsa haka kawai?
Zuciya na bayyana, da ni da ke mu zama matuƙa raba. Ƙaryar da na yi miki na miki kuskure ne, Wazir na cikin.
Ban sani ba, kuma ba ni da amsa.
Ƙarya kike Khadija, kuma kin fi kowa sanin ansa. Dama na tabbatar hakan sai ta faru, saboda kin haɗa man kifi da madara a guri ɗaya.
Wannan ba huruminka ba ne. It is my personal matter.
Hurumina ne na ga na ceto rayuwarki, domin na lura kina so ki jefa rayuwarki cikin halaka.
Haba Wazir, me na yi maka ne? Wazir.
Zan so ki mini uzuri, ba a sarai na yo haka ba.
Wazir.
Ni da ke abadan da iman.
Barista Khadija.
Hamza.
Ki yi haƙuri da abin da zan gaya miki. Kin san ina ɗaya daga cikin mutanen da ba sa goyon bayan Wazir akan wannan kes ɗin da muke. Ta yaya kike tunanin mutumin da ya faɗa rijiya an jefa mar igiya domin a ceto shi, sai da ya fara murna an ceto shi, sannan a sakan mar igiyar ya koma cikin rijiyar? Ina ganin aka mar haka ba a mar adalci ba. Gwara dai a cece shi, in ya so sai a kiyayi gaba. Tun farko mun riga mun yi kuskure. Yanzu ta yaya kike ganin alƙali zai kalle mu da 'yan jarida da 'yan uwanmu lauyoyi da 'yan sanda da masu kallon shari'a?
Me za mu gaya musu? Ba mu da wani abu da za mu gaya musu. Don haka dole ne ki haƙuri a ƙarasa wannan case ɗin. Don haka na baki daga nan zuwa ranar da za a koma kotu. Ki zauna ki shawara da zuciyarki. Wannan case ɗin ba abin watsarwa ba ne. Ya kamata mu ci gaba da. Na barki lafiya.
Haba Wazir, me na yi maka ne? Wazir.
Zan so ki mini uzuri, ba a sarai na yo haka ba.
Wazir.
Ni da ke abadan da iman ba za a ce min rabu ba. Sirrin da ke zuciya zan bayyana, ko za a ce ba za mu rayu tare ba.
Rashin zuwan Khadija a daidai wannan lokaci ya tabbatar mana da rashin gaskiyar Wazir da kuma shaidu da Barista Habib ya gabatar tun farkon wannan shari'a. Abin da shaidun ke nuna wa kotu dai shine biri ya yi kama da mutum. Da wannan dalili ya sa wannan kotu mai adalci ta yanke wa Kabir Sani Sani, wato Wazir, ɗaurin rai da rai.
Ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a. I'm very sorry, sir. Latti ne.
Apology accepted.
Ya mai girma mai shari'a. Ina so wannan kotu ta bani dama a gayyato min Jibrin Sha'ib domin na masa wasu tambayoyi.
Kotu ta baki dama.
Malam Jibrin Sha'ib, a zaman da ya gabata, an maka tambaya akan cewa kai tsohon ma'aikaci ne a kamfanin jarida. Me yasa ka bar aikin a kamfanin jarida?
A'a, lokacin da na shiga aikin nan ban yi shawara da kowa ba, haka kuma lokacin da tashi barin aikin nan bai zama dole in gaya ma wani ba. Na bar aikin nan ne don ra'ayin kaina.
Ka bar aiki ne ko an kore ka?
Ƙarya ne. Duk wanda ya gaya miki cewa an kore ni ƙarya yake yi, hassada ce kawai da ƙiyayya irin ta mutane.
Malam Jibrin Shu'aib, an ɗauke ka a aiki a kamfanin jarida 24 ga watan January 2015. An kuma kore ka a kamfanin jarida 16 ga watan September 2016. Sakamakon sirrin kamfanin da baya zama ta gefenka. Sa'annan alaƙarka da Hajiya Aisha, matar Kabir Sani Sani, haramtacciyar alaƙa ce.
Dan me zaki ce haramtacce alaƙa ce tsakanina da Hajiya?
Dan me ba zan ce haramtacciyar alaƙa ba ce? Babanta ne kai? Kawunta ne kai? Sirikinta ne kai? Yayanta ne kai? Ko waliyinta ne kai? Ba dangin iya bani baba. Ka je ka shishige wa mata aure. Wannan dalilin kaɗai ya isa client ɗin nan ya kai ƙararka.
Malam Jibrin, idan kuka fita a mota kai da Hajiya Aisha, ina kuke zuwa?
Ai bai wuce kawai saukin da take a bakin hanya ba, ta sallame ni kuma ta tafi abinta.
Wace irin sallama kuke yi da ita?
Sallama irin ta manya ta masu kuɗi mana, ta bani ɗan abin da zan hau babur da kuma abin da zan wa iyalai na cefane, bai wuce haka ba.
Ya mai girma mai shari'a, a duba mutum zabgege irin wannan wanda shekarunsa sun ninka na Hajiya Aisha sau biyu. Amma ya kashe zuciyarsa, ya aikata abin da ya janyo aka kore shi a wajen aiki. Sa'annan kuma ya koma yana yin maula a wajenta. Allah ya sawwaƙa. Malam Jibrin, wane ne shaidarka na cewa kun yi shawara da Hajiya Aisha tana dab da rabuwa da mijinta, wato Wazir?
Ba ni da wani shaida, illa ni da ita muka tattauna a ofishinta.
A lokacin da ta mutu ko kuma kafin ta mutu, ba ta gaya maka ga wanda ya zo zai kashe ta ba ko kuma ga wanda ya kashe ta ba?
Objection ya mai shari'a. Wannan maganan da barista Khadija take yi baya kan hanya. Ta ya za a yi mutumin da za a kashe a ce ya yi shawara ko kuma ya sanar da wanda zai kashe shi, ko kuma bayan mutum ya mutu a ce zai yi magana?
Barista Khadija, a dinga magana a kan tsari musamman ga mutumin da yake baya raye, sai a kiyaye.
Na gode mai shari'a. Malam Jibrin, ina sauraron ka.
Ba ni da wata amsa akan wannan tambaya taki.
Na gode Malam Jibrin, mun gode sosai. Ya mai shari'a, tun tsawon lokacin da aka fara wannan shari'a, babu wata shaida ta zo kai tsaye take bayani akan cewa Wazir shi ya kashe matarsa. Duk shaidar da take zuwa take bayyana a gaban wannan kotu tana bayani ne na son zuciya akan alaƙar su da Wazir bata yi kyau ba. Sannan masu ba da shaida alaƙar su da Hajiya Aisha tana da kyau sosai. Kuma har yanzu babu tabbacin Hajiya Aisha ta mutu ne a sanadiyar mijinta, wato Wazir. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta duba irin ɓata lokacin da muka yi wajen gano gaskiyar wannan al'amari. Sa'annan su kuma masu wannan ƙara har yanzu ba su da makamar da za su ce Wazir shine mai laifi. Da wannan nake roƙo wannan kotu mai alfarma da ta watsar da wannan ƙara ta dubi ayyukanta na gaba a bisa adalci. Na gode.
Wannan kotu za ta tafi hutu har na tsawon awa 2. Idan mun dawo za mu faɗi sakamakon wannan shari'a. In har akwai wata shaida da za ta yi magana kai tsaye akan cewa Wazir shi ya kashe matarsa ko kuma yana da hannu a kan mutuwarta, to muna maraba da wannan shaida. In kuma babu, to kotu za ta yanke hukunci daidai da yadda shari'a ta tanada. Bayan dogon nazari da kotu ta yi, da kuma la'akari akan dukkanin shaidun da aka gabatar, kotu ta lura babu wata ƙwaƙƙwarar hujja da take nuni akan cewar Wazir shi ya kashe matarsa. Da wannan dalili ya sa wannan kotu mai adalci ta wanke Kabir Sani Sani wato Wazir akan dukkanin zargin da ake a kansa, kuma ta sallame shi cikin mutunci da girmamawa.
Kuma kotu na umartar hukumar 'yan sanda da su gyara tsarin aikinsu dangane da tabbatar da mai laifi kafin a gabatar da shi a gaban kotu.
Barista Khadija, kada ki farin ciki da wannan abu da ya faru, domin ba nasara ba ce, faɗuwa ce babba. Amma ba za ki gane ba a yanzu. Amma na san ko ba jima ko ba daɗe, ko da kin koma garinku, ni na san za ki kira ni a waya ki gaya mani cewar abin da nake faɗa miki gaskiya ne.
Gaskiya ta bayyana, kuma haske ya bayyana a zuciyar wanda nake karewa. Baƙin cikin da kuke so ku cusa masa, Allah ya yi masa. Kuma ka saurari muryata kamar yadda na faɗa. Ba za ka taɓa jinta cikin baƙin ciki ba, sai dai ka ji ta cikin farin ciki da annashuwa. Zan kira ka in ce maka na yi nasara, domin in cusa maka baƙin cikin da ka cusa min a shari'ar da muka yi shekarun baya da suka wuce. Kai kuma ya na gan kaman baka da lafiya?
To so yake in tashi ina murna ina dariya dan kin yi nasara akan mai gidana?
A kan ku na yi nasara, ba a kan shi shi kaɗai ba. Allah ya ba mu alheri.
Na farko dai godiya ta tabbata ga Allah. Ina miƙa godiya ta ga Allah da ya bani wannan nasara. Sannan kuma akwai wata wadda ba zan manta da ita ba, wadda ina jin ba dan ita ba da yanzu ina gidan yari a ɗaure. Ba kowa ba ce ko illa.
Inspector Sadiq, na nadama abin da ya faru a baya. Wazir shi ya kashe matarsa. Zan iya ba da shaidar haka, yanzu ina cikin tashin hankali, ina neman taimakon ku.
Kina ina yanzu? Kina ina yanzu domin kawo miki ɗaukin?
Kar ka damu, ba sai ka zo ba. Ka faɗa min inda kake, zan zo in same ka. Zuciyana ba zai iya haƙura ba har sai ka zo.
Ok, to ina office, ina office, ki zo nan police station ki same ni.
Ina cikin fargaba da tashin hankali.
Barista, kin yi ƙoƙari wajen kare ni a cikin kotu, domin da ana tafi, da na tafa miki. San da nake miki ya sa na riƙa tausayin ki domin kin bar mai gaskiya kina goyon bayan mara gaskiya. Hakika kin kyauta min. Amma wani abu da baki sani ba shine ina da wani irin yanayi ba na so a san asalina saboda na ɗauki fuskar mutanen kirki na saka. To gashi yanzu kin gano asalina. Saboda haka barin ki a raye ba mai yiwuwa ba ne. Zan kashe ki, amma kafin in kashe ki, ina so ki tafi da sanin wani abu wanda zai baki mamaki. Ni Wazir, ni na kashe matata Hajiya Aisha Wazir. Haba, ina matsayin mijinki saboda na ɗauki wasu kuɗi da basu taka kara sun karya ba, amma ki zo kina ta wani abatu kina ɗaga hankalinki kamar na kwashi ɗauki yanke talauci.
Duk abin da za ka yi da kuɗi, Wazir, riba ce a gare ni da kai kuma gabaki ɗaya. Tun da kake ɗaukan kuɗi na taɓa maka magana ko kuma wani abu? To ba zai yiwu kana ɗaukan kuɗi kana ɓarnatar wata matsiyaciya a waje ba. Don ni ba wawuya ba ce da zan nannaɗe hannu ina kallon ka kana ɓarnatar da kuɗin da ba kai ka tara ba. Ganin su kawai ka yi. To da kai yau zan tsayar ma. Ba zai yiwu kana ɗaukan kuɗi kana yin abin da ka ga dama da su ba. Dan ba haka ba wata rabuwa na da kai ya kama. Kuma wallahi hukuma ce za ta shiga tsakanina da kai. Wane ne?
Ni ne, Wazir. An yi alƙawari kuma za mu ƙara samun matsala.
To mutumin da ya zo cikin dare neman sulhu gun matar shi kuma ka zo da shiga kamar za ka ofis?
One minute, my dear. Ina zuwa.
Kin yarda cewa ni player ne yanzu?